بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkamu da saduwa a wannan makaranta ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki a cikin garin Sokoto domin ji gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna rana ta 5 a cikin watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 1443, a inda muke cikin tafsirin Suratul Baqara. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Kafin fara tafsiri, a yi muna shiru saboda Allah, a saurari abin da ya haɗa mu a nan. A yi shiru saboda Allah, a saurari abin da ya haɗa mu a nan. Kafin mu soma tafsiri, za mu karanta wani abu cikin abin da ya shahi sujadar rabkanuwa, ƙabli ko ba'adi, a cikin wannan littafi na Sujudu Sahwi na shehin malami Muhammad Salihul Uthaymin rahimahullah. Za mu tashi shafi na 15 a gabar tambaya ta 5. An wuce nan? To ina na? Lalle ku nan. Ha, shi mai nisa. Tambaya ta 10, tambaya ta 29. Za mu tashi tambaya ta 11, shafi na 19. Shafi na 19, tambaya ta 11. Ma dalilu ala anna salama qabla tamami salati min ziyada? Menene dalilin da yasa yin sallama ba a kammala sallah ba yana cikin ƙari ga sallah? Kina sallah sai dai ki raka'a biyu ki sallame, alhali raka'a huɗu ce ko magariba ce mai raka'a uku. To mi a dalilin da wannan sallama za a ɗauke ta cikin ƙari, wanda ga hankali ana iya ganin ragi kika yi, don ke yi sallama baki gama sallah ba, ke rage wata sallah? To amma ga hukunci sai aka ce za a ɗauki hukuncin ƙari kin ka yi. To mi a dalilin da zai sa a ɗauki ƙari kin ka yi ba a ɗauki ragi kin ka yi ba? Ke sallame sallah ba ta cika ba, ga hankali ragi kin ka yi, ko ba haka ba? To amma ga shari'a sai an ka ce a'a, ƙari kin ka yi. Dalilin da yasa aka ce ƙari kin ka yi, za ki gyara sallar ki kawo cikon abin da kin ka bari. To tun da ke kawo abin da kin ka bari, yanzu wannan sallama ta zama mi? Ta zama ƙari. Jawab, dalilu zalika, hujjar da ta sa an ka ce yin sallama ɗin ƙari ne, hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu, hadisin Abi Huraira, Allah ƙare da gare sa, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam, salla bihim adh-dhuhra, ya yi musu sallar adh-dhuhr, aw al-asr, ko ya musu sallar la'asar, fa sallama min raka'ataini. Kawai sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama ga raka'a biyu, bai gama sallah ba ya yi sallama. Fa kharaja sar'anu min abwabil masjid, masu gaggawa hita masallaci har sun yi gaggawa sun fice daga cikin masallaci. Yaquluna, suna cewa, qusiratis salatu, Allah sarki, yanzu an rage sallah, an sake mai da ita raka'a biyu kuma. Wa qama annabi sallallahu alaihi wasallama ila khashabatin fil masjid, sai annabi ya tashi ya je ya jingina ga wani icce da ke cikin masallaci, jingine da masallaci iccen yake ciki, sai annabi ya jingina jiki ne ga wannan icce sallallahu alaihi wasallama, fattaka alaiha, sai dan kishin gida ga wannan icce, ya dan jingina jikinsa, ka annahu gadban, ka ce dai kamar da ya dan samu damuwa, ya dan yi hushi. Faqama rajulun faqala, sai wani mutum ya tashi tsaye sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, anasita am qusrati salatu, shin ka manta ne ko dai an rage muna sallah? Fa Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, lam ansau wa lam tuqsar, ban manta ba, ba a kuma rage sallar ba. Faƙalar rajul, sai mutumin ya ce, bala, a'a ya manzon Allah, kada nasita, tabbas ka manta, raka'a biyu ka yi muna. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam li sahabati, sai annabi ya dibi sahabbai ya ce musu, a haƙƙu ma ya ƙulu, abinda mutumin ne yake faɗi gaskiya ne, raka'a biyu mun ka yi? Ƙalu, sai sahabbai suka ce, na'am, eh. Fataqaddama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya sake shiga gaba. Fa sallama baqiya min salati, sai ya sallaci abin da ya rage na sallarsa. Thumma sallama, sannan sai ya sallame sallarsa. Thumma sajada sajadataini, sannan sai ya sujadai guda biyu. Thumma sallama, sannan sai ya sallame sallah, bai maimaita karanta tahiya ba. Da ya kawo cikon waɗannan raka'o'i guda biyu, yayi tahiya ya sallame, sai sake yin kabbara don yayi sujada mi ba'diya, yayi ba'diya sujada biyu. Da ya zauna kawai sai ya sallame ba tare da ya maimaita karatun tahiya ba. An lura da wannan? To wannan shine dalili da hujja wanda ya sa duk wanda ya yi sallama ga sallarsa bata cika ba, ba'diya zai yi ba qabliya ba. Tambaya ta 12: ma hukuma iza sallama, me hukuncin mai sallah idan ya sallame sallah? Ma hukuma iza sallama al-imamu, me hukunci idan liman ya sallame sallarsa qabla tamami salatihi, tun bai kammala sallarsa ba? Wa fil ma'mumina, a cikin masu bin sa sallah kuma, man fatathum ba'du salati, akwai waɗanda wani sashen sallah ya kubuce musu. Tambayar shine, ina hukuncin limamin da ya sallame sallarsa tun sallah bata cika ba, kuma cikin masu koyi da shi a cikin sallar nan akwai waɗanda ba su samu cikakkar sallah tare da shi ba, gashi kuma ba a gama sallah ba liman ya sallame sallah, gashi kuma wasu ba su samu cikakkar sallah tare da liman ba, kaka za a yi? Jawab: wa iza sallama al-imamu qabla tamami salatihi, idan liman ya sallame sallarsa tun gabanin sallar bata cika ba fa, wa fil ma'mumina man fatahum ba'du salati, cikin masu koyi da liman akwai waɗanda kuma wani sashen sallah ya kubuce musu. Faqamu liqada'i ma fatahum, kuma suka zabura suka tashi domin su kawo cikon abin da ya kubuce musu na sallah. Thumma zakara al-imamu, sannan sai liman ya tuna anna alaihi naqasan fi salatihi, ashe akwai ragi da yayi a cikin sallar fa. Faqama li yutimmaha, sai ya tashi don ya cika wannan sallah. To fa innal ma'mumina alladhina qamu liqada'i ma fatahum, to lalle mamun nan da suka tashi don su cika abin da ya kubuce musu na sallah, yukhayyaruna, an ba su zaɓi, baina an yastamirru fi qada'i ma fatahum, na su ci gaba da sallar su su kawo abin da ya kubuce musu, wa yasjudu lisawi, amma in sun gama sallah za su yi sujada ta rabkanuwa ta ba'adiyya. Wa baina an yarji'u ma'al imami, kuma an ba su zaɓi yanzu su yanke kawo sallar su, su komo su bi liman, su yi da sallah tare da liman, fa yutabi'uhu, kuma sai su bi liman a gama sallar da su. Fa iza sallama, idan liman ya sallame, qadaw ma fatahum, sannan sai su tashi su ranka abin da ya kubuce musu, su kawo cikon abin da ya kubuce musu na sallah. Wa sajadu lisahwi, sannan su koma su yi sujada ta rabkanuwa ba'da salami, wato sujada ta ba'diya bayan sun sallame sallah. Wa haza aula, wannan shi yafi, wa akhawadu, kuma shi yake kewayewa. Ana magana dangane da liman ya sallame sallah, sallah bata cika ba. Cikin mamu da suke sallah bayan liman akwai waɗanda sun makara, ko da sun ka zo liman ya yi raka'a ɗaya ko ya yi raka'a biyu, a tare da haka kuma liman bai gama sallah ba ya sallame sallah. Liman na sallame sallah, su ba su san abin da ake ciki ba, sun zabura sun tashi tsaye su kawo cikon sallah.
Sai suka ga liman ya koma tashi shi kawo sallah, to suna da zaɓin ɗayan abu biyu. In ke ga dama ki ta batun liman, ki ce kai aka ji da gyaran sallar ka, ni tauzan isuwa ni kaɗai, shikenan sai ki ta sallar ki da gwargwadon abin da ki samu tare da liman, da gwargwadon abin da za ki cika sallar ki ta cika, ki sallame a bikki, amma sai ki yi ba'diya. Hukunci na biyu, kina da zaɓi, kina ganin liman ya tashi don ya kawo cikon sallah, ke ma sai ki daina kawo taki cikon sallah, sai ki komo bayan liman kike sallah kuma yanzu ki saurari liman da karatun da yake yi. Idan liman ya je ruku'i ki ruku'i, ya je sujada ki sujada, sai liman ya gama cika raka'o'in nan da ya bari, in yayi tahiya ya sallame. In kina da sauran raka'a guda ko biyu da baki samu tare da liman ba tun kafin ki shigo sallah, to liman na sallame sallah sai ki zabura ki kawo cikon wannan raka'a, shi ko sai yayi ba'diya, ke kuma ki kawo cikon sallar ki. Idan kika yi tahiya kika sallame, ke ma sai ki koma yin ba'diya. Wannan shine abin da aga kan mutum. An gane wannan bayanin ko? To yana ganin kuma a nan ya kamata mu aje wannan tambayar. Idan Allah ya kai rayuwa gobe sai mu dora a inda mun ka tsaya insha Allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda ban san ko aya ta nawa ce ba. Cikin dai Bakara muke, kuma ina tsammanin za mu tashi aya ta 120 ko da huɗu ne ko? Karanta mana wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yana muna hikaya dangane da Annabi Ibrahim alaihi salam. Tun jiya mun shigo cikin wannan kissa, a yau kuma Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi muna bayani na irin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ginin ɗakin Allah da kuma irin yadda yake yin addu'a Allah ya karɓa masa wannan ibada. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina. Kuma ka tuna lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce, ya Ubangijina, ij'al hadha baladan amina, ka sanya wannan gari na Makka ya zamo amintacce. Warzuq ahlahu min thamarati, ka azurta mutanen wannan gari na Makka da ɗiyan itace iri-iri. Man amana minhum billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, Allah ka azurta shi waɗannan ɗiyan itace iri-iri. Qala wa man kafara, sai Allah ya ce a'a, har wanda ya kahirta ma zan bashi wannan daɗi, umatti'uhu qalilan, har kahiri ma, har kahiri zan bashi jin daɗi ɗan kaɗan a nan duniya. Thumma attaruhu ila azabin nar, sa'annan in tilasta shi zuwa cikin azabar wuta, wa bi'sal masir, kuma makoma ta yi muni. Idan muka dibi wannan aya, kahin mu shiga cikin fa'idodin da a ciki, Ubangiji Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahimu ya ce rabbi ja'al hadha baladan amina, Allah ka sanya wannan gari na Makka wato ya zamo amintacce. Ana nuhin mutanen garin su samu aminci, ba don an ce gari to ana nuhin al'ummar da a gari ake nuhi, su aka nuhin samu aminci. Warzuq ahlahu min thamarati, Allah ka azurta wannan gari da ɗiyan itace. Dalili shine Makka Babu ciyawa jama'a. Makka babu itace da ke hidda 'ya'ya a ci. Makka dutsi ce. Duk wadda ta je Makka, in ta kalli duwatsun Makka, da ƙyar ta hangi ɗan tushe ice guda haka. Dutsi ne gashi nan, gari ne wanda ciyawa ba ta hitowa, sai dai a kawo musu 'ya'yan itace daga wani wuri. To shine Annabi Ibrahim ya roƙo ma al'umman Makka, Allah ka ba su ɗiyan itace iri-iri, don jam'in samarat, ɗiyan itace ne iri-iri. Kuma Allah ya karɓi addu'ar. Maganar da muke yi da ku, maganar da muke yi da ku, a duniya kakaf, gabar da yamma, kudu da arewa, a duniya kakaf babu gari irin garin Makka game da ɗiyan itace. La haula wala quwwata illa billah. Ɗiyan itacen da ba a samun su sai Najeriya, to in ki je Makka za ki same su kuma da sauƙi fiye da Najeriya, albarka addu'a Ibrahim. Ɗiyan itacen da ba a samun su sai Amerika, in ki je Makka za ki same su kuma da sauƙi fiye da Amerika. Duk wani nau'in ɗan icce wanda ɗan adam yake buƙatuwa da shi, to Makka tana da sauƙin samu ne, albarka addu'ar Annabi Ibrahim. Balle shi dabino, yawa, balle shi dabino, shi dabino da ma shaguna akwai ga sunan. Wani shago ya yi girman masallacin ga, in banda kalar dabino a ciki babu abin da a ciki. Kalar dabino ina jin ta 100. Akwai dabinon da in ki canye shi, ɗan ciki in ki tauna kamar kina cin gyaɗa kuma. Allahu akbar, wallahi yana nan ya yi gululo kamar ɗiyan aduwa, bai ɗan da kai girma ɗiyan aduwa ba, amma da ke canye shi ɗan in ki taune shi sai kamar ke tauna gyaɗa mai mai daɗi kuma gare shi. To duk nau'in ɗiyan itace akwai su a Makka, albarkar addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim da ya yi wannan addu'a, ƙala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. Sai Allah ya ce mai, a'a, ai har wanda ya kahirta zan bashi daula din, zan bashi daɗin, amma ha qalilan, gidan duniya ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Summa atarruhu ila azabin nar, sannan in tilasta shi zuwa cikin azabar wuta ranar gobe alƙiyama. Wa bi'sal masir, kuma wannan makoma ta yi muni. An lura da wannan ko? Wato an yi magana dangane da jin daɗi a gidan duniya ɗan kaɗan na ne. Kullu ma yahsilu lil insani min hazihi dunya min al-lazza, duk abin da zai samu mutum a wannan gida na duniya na jin daɗi, wal mata mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan, bin nisba lil akhirati, in an kwatanta da jin daɗin gidan lahira. Ki lura, duk ni'imar da Allah zai baki nan duniya, duk yadda za ki ji daɗinta, yadda takaitatta ce in an kwatanta da ni'imar lahira wadda take sarmadiyya ce abadan. In an shiga cikin ni'ima a lahira ba a hita cikinta, amma ke ga duniya dole za ki hita cikin ni'ima ɗin, ko ba haka ba? Ko ba ki mutu ba za ki hita cikin ni'ima ɗin, don jiki magayi, za ki yi shekaru ki yi wani tsuha wanda wani nau'in abinci ke da kanki ba ki fara ci ne, ko wari ne ba ki so, wanda sada kina da kurciya kina buƙatar sa, ko ba haka ba? To amma kuma wannan jin daɗin takaitacce ne. Haka nan kamar yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la mawdi' sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha. A lahira bagiran da ɗan aljanna zai iya aje bulala a cikin gidansa na aljanna, wuri inda ɗan adam a gidan aljanna zai iya aje bulala ya yi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. Ashe jin daɗin duniya ɗan takaitacce ne. Idan mutum na son shiga ne hakikanin al'amarin yadda yake, to ya yi ƙiyasi ga abin da yake ga rayuwarka, na abin da ya wuce na rayuwa. Kowannen mu yanzu ya sani cewa wato mun baro abubuwa a bayanmu kwanaki masu yawa. Kowa ya san ya bar abubuwa da yawa a baya. Abinda ma yake jiya kai yi tunani a kai ne, sai ka gan shi kuma yanzu ba komai ba ne, ya hatahi, ko ba haka ba? Yanzu mu ga munan muna rayuwa fa, amma duk abin da ya wuce Muna ganin kamar ma ba a yi ba. Yanzu in sai ke kamar maholki na kike yi, kuma ya faru kuma ya wuce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna masali wa masalud duniya. Annabi ya ce misali na ni da an ka aiko ni manzon ƙarshe da misalin wannan duniya, kamar rakibin, kamar misalin mahayin jaki ne ko doki da ya hau, qala fi zil shajara, sai ya je samu wata ittanya ya zauna cikin inuwa iccen nan a cikin wani yini mai tsananin zafi. Sun maraha wata rakaha, sannan da rana ta rage zahi sai ya sake hawan dabba ta ya tahi ya bar wannan inuwa. To wani shi an misalin wannan duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da an ka aiko shi. Wato duniyar ba komai bace, kamar dai a ce kuna taya cikin daji ke da mijinki da 'yan ɗayanki, a ce akwai aminci, sai ku ce rana ta yi zahi mu ɗan tsaya iccen can yana da inuwa, sai ku shiga da mota kurin, ku hito da yara, ku hidda tabarma, ku hidda abinci da ruwa, ku sha, ku yi sallah, ku huta, kila har da bacci. Sannan sai ku tashi ku naɗa kayan ku, ku sa cikin mota kuma ku tuka ku yi gaba. To shi a misalin duniyar ba komai bace. Subhanallah, Allah ya kare mu. Wato idan ɗan adam ya lura, idan ɗan adam ya lura zai ga wannan al'amari na duniya dukkaninsa gaba ɗaya, in mutum ya natsu zai gani cewa ba bakin komai ba ne. Shine a cikin ayar Allah Ubangiji yake cewa su kahiran in ba su daɗi ɗan kaɗan na gidan duniya ɗin, thumma attaruhu ila azabin nar, sa'an nan in tilasta ya zuwa shiga cikin azabar wuta a ranar gobe alkiyama. Ku diba yadda an ka ainihin yabi wuta, amma innama ja'ala Allahu zalika, abinda yasa Allah Ubangiji yasa wannan magana yayi yabo ga wuta kawai don a kwankwaɗa maka haire azaba. Li'anna kulla insanin yafirru minan nar, Allah ya haɗe tilasta kahiri da zai yi ya sa shi cikin wuta, domin ku mutane idan kun ji wannan sako na Allah cewa duk wanda ya yi butulci ga Allah nan duniya ya kahirce masa, ranar gobe alkiyama wuta Allah zai sa shi, domin ku ɗauki darasi, kada ku aikata abin da Allah zai kai ku cikin wuta, kada ku yi abin da Allah zai muku azaba da wuta. Ko ba haka ba? Lakinnahu la budda lahu min, sai dai kash, duk wanda ya mutu yana kahiri babu makawa sai Allah ya kona shi cikin wuta. In kana min ahlin nar, in dai yana cikin yan wuta din ya mutu yana kahiri. Li'annahu huwa alladhi fa'ala al-asbab allati tujibuhu, domin shi kahiri shi ya aikata sababin da zai sa a sa shi wuta a ƙona shi. Za mu lura da fa'idodi a cikin wannan aya da Allah ya ce wa iz qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina. Fa'ida farko da mun ka samu, falalar Annabi Ibrahimu alaihi salam. Tun jiya mu yi magana game da irin wannan falala, don gashi Allah ya hikaito yana cewa wa iz qala Ibrahimu, ko kuma ka tuna lokacin da Ibrahimu ya ce, Allah da kai ne ka faɗin wannan magana ce, ka tuna sadda Ibrahimu ya ce, har Allah ya magana ya ambaci abinda Ibrahimu ya faɗa na alkhairai na addu'o'i. Wannan yana nuna Annabi Ibrahim na da falala a wurin Allah. Na biyu, annahu la gina lil insani an du'a illahi mahama kanat martabatuhu. Dan adam bai wadatuwa daga yi addu'a ga Allah. Babu wanda zai ce ya wadatu daga ya roƙi Allah subhanahu wata'ala. Duk yadda matsayi ne ya kai babba a wurin Allah, ba wanda ya wadatu ga addu'a ga Allah. Ke kina addu'a, kina roƙon Allah? Kina tashi ki roƙi Allah? Kina yin sallah ki roƙi Allah? Gashi ana gaya mana duk matsayin da ɗan adam ya kai, ba wanda ya wadatu da ya roƙi Allah buƙata, babu. Don ga Ibrahim alaihi salam yana roƙon Allah, yana cewa rabbi ja'al hadha baladan amina, ya Allah ka sa wannan gari na Makka ya zamo amintacce, mutanen gari su samu aminci da kwanciyar hankali. Mu ma ya Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali garuruwanmu na musulmi, don ba mu da shi yanzu.
Ya ce warzuqu ahlahu min thamarati. Ibrahim alayhi salam yayi addu'a, ya ce ya Allah, ka azurta mutanen wannan gari na Makka da ɗayan itace iri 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 iri. In ya zan Ibrahim bai wadatu da addu'a ba, ke kina wadatuwa da ke roƙi Allah? A ba zai yiwu ba. Duk matsayin mutum yana da buƙata a wurin Allah, duk matsayinsa. Don ga Ibrahim yana addu'a alaihi salam. Haka nan mun ƙara samun fa'ida cewa anna liddu'a'i atharan fi husulil maqsudi. Addu'a tana da tasiri ga samun biyan buƙata. Kun san akwai gauga waɗanda ka ce, a to ni duk abin da Allah ya hukunta ai ko ban roƙe shi ba shi zai faru, don haka tunda dai Allah ya gama tsara abin da zai faru, to ai ba sai na roƙe shi ba, ai ya sani shi kenan. A'a, wannan wauta ce, ki roƙe shi. Addu'a tana da tasiri ga samun biyan buƙata. Ko dai addu'an nan ke yi ta don daf'ul mudarra, Allah shi kare ki da wani abu zai cutar da ke, ko addu'an nan ke yi ta jalbil manfa'ati, don ki jawo wani abu na amfani ga rayuwarki. Addu'a dai tana da tasiri. Qur'ani ya yi ta ba mu kissoshin abubuwa da yawa game da tasirin addu'a. Kissar Ashabul Kahfi baya nesa da mu ko? Ashabul Kahfi kissar su bata nesa da mu. Don menene? Don sun roƙi Allah da ayyukan alheri da sun kai. Kogo ne suka je suka shiga ciki na dutse, aka yi hadari, sun ka shiga cikin kogon dutse. Kawai suna ciki sai falalan dutse ya mulmulo ya daɗe inda ƙofar kogo take, kuma dutsen ga ba su iya tunkuɗe shi, kuma ga su ciki, ko sun yi ihu sun yi kuwa babu mai jin su, cikin daji ne. Kuma ya kusuwar da suke gani kawai ana cewa ɗan yatsa ɗaya ka iya shiga haka, iska na shigo musu. Sai suka ce to mu koma ga Allah mu yi addu'a jama'a, mu koma mu roƙi Allah. Kowa sai ya duba me ya to shi wallahi dai mai biyayya ga uwaye shi shi Allah ya shaide shi, shi yana da da'a ga uwa ta da uba ne. Balma in ya dawo da kiyo yan makara ya tatso nono bai sha, ɗaya ne ba su sha sai inna ta sha da baba ne. Ran nan ya zo iske suna bacci, ya kasa tashe su, ya yi tsaye, shi bai ci ba, yana jin yunwa, ɗaya ne ba su ci ba, ba su sha ba. Ya ce wallahi ba ku sha sai su inda sun sha. Ya ce to bari in gwada sa'ata da wagga addu'a. Ya ce ya Allah, in dai na yi wannan abu don neman yadda ka, Allah ka ije mana dutsen gama hita. Sai duki ya dan gurgusa daga inda yake, har yanzu dai ba a yi hita kuma. To su uku suke. Sai aka ce to wane sai kai tunani mina na kai na da'a ga Allah, ka yi muna addu'a Allah shi walwale muna bala'in ga. Ya ce to shi ko wata ‘yar uwa gare shi ta jini, kyakkyawar mace ce, kuma ta zo tana neman taimako inda yake, shi kuma ce bai yin taimako da ita sai ya yi lalata da ita. Ta tafi ta bashi, yunwa ta kai mata yunwa, ta sake dawowa, ya ce ai ya faɗa mata, ta tafi ta bashi. Karo na uku ta dawo mai, ya ce na faɗa miki magana. Ta ce to shikenan, ta yadda, don ya taimaka mata da abincin da za ta ci. Sun shiga cikin ɗaki, sai kama ɗaki ya rufe. Sai ta ce mai mi halan da ka rufe ɗaki? Sai ce a ai kwan ma a rufe ɗaki ba ka son a gane ka? Ce eh. Ya ce to ubangijin da ya halicce ka yana ganin ka yanzu, ubangijin da ya halicce ka yana ganin ka, kada ka keta alhormar da Allah ya haramta maka. Sai ce kawai sai ya fasa yin wannan zina da ita. Abinda ma ya nuhin bata ya lullunka mata na dukiya mai yawa ya bata, ya ce ta je ta ci da ita da iyalinta. Ya ce ya Allah, in na yi wannan din neman yadda ka, Allah ka ije mana dutsen ga mu hita. Dutse ya dan ƙara gurgusawa, har yanzu ba a hita. Shi ma guda ya duba abubuwan da ya na alkhairi, ya yi tawassuli da wannan, ya yi addu'a. Shi kuma ya rayu yana da hali, ya ɗauki lebarori su ne masa gini. Sai wani talaka ya zo bayan ayin rabin yini, ya ce mallan, don Allah ni ma aiki ni ka fiɗa, don Allah ka sani in ɗan samu abin da ni ci. Ya ce to shiga ku yi, kaga ayin rabin yini, shiga. Sai ya shiga an kai aiki. Da an ka tashi, in kowa za a bashi naira dubu dubu, shi nawa za a bashi? 500. Sai an ka ba kowa naira dubu dubu, shi ko an ka bashi 500. Ce a ya za ka bani 500? Ce a to ai kai rabin yini. Kai ce wallahi shi ba shi da an ka ba kowa dubu haka za a bashi dubu. Ya ce wallahi bai an sa 500 ɗin, sai ya hushe ta ta. Shi.
Ko mutumin ga ce, ni ko ban baka tun da rabin yini kai. 500 ɗin ga ya riƙe ta, mutumin ga bai dawo ya anshe ta ba. Sai ta ya sayi akuya da 500 ɗin nan, ya yi mai kiwo, ya kaɗa cikin bisoshi ne, akuya ta haihu, ya ƙara kula da su, akuya suna ta haihuwa, ya yi ta kula da su, sai sun ka zama garge. Wata rana kawai sai mutumin ya taho garin, ya zo gidan Alhaji ya gaisa, ya ce, ka tuna ni? Ya ce, a'a. Ya ce, ina wata shekara lokacin da ka yi gina wurin ga, ka yi kaza, ka yi kaza, ni zo rabin yini ne maka aiki. Ya ce, Allah sarki, kai na kan manyanta. Ya ce, o ni na. Ya ce, to taho. Alhaji ya da shi, ya ce, kaga gargen waɗanga dabbobi? Ya ce, dun naka ne, na kuma gode ma Allah, wallahi ban son komi gare ka, ka kora ka yi ta tahiya. Naira ka 500 ɗin ina ita ta ni sarrafa har ta zan haka. Na ba da misali da kuɗin da kun ka sani ne, kun gane? Sai ce, ya Allah, in na yi wannan don neman yadda ka, Allah ka ije mana dutsen ga mu hita. Sai dutse ya gangare kawai, sai ga su sun hito. Saboda haka ba wanda ya wadatu da addu'a. Kuma addu'ar ki kina iya yi da tawassuli da aikin da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ga Annabi Ibrahim yana cewa, rabbi ij'al hadha baladan amina. Ya Allah, ka sanya wannan gari na Makka amintacce, mutanen garin su samu aminci. Warzuqu ahlahu min ath-thamarati, ka azurta mutanen garin nan ɗaya itace. Wanda yayi tunanin shi ya wadatu da ya roki Allah, a wannan kuskure ne. Haka nan inda za mu iya ba da wani misali ga waɗanda suke ganin cewa wai su ba sai sun roƙi Allah ba. Yanzu mutum yana cin abinci don me? Ai don ya rayu ko? To amma a wajen roƙon Allah kuma sai ka ce kai ka wadatu ka roƙi Allah, Allah ya gama tsara abin da zai yi maka. To shikenan, to kakka ci tuwo, kakka sha ruwa, tunda in Allah ya hukunta ka ƙoshi ka bajin kishi za ka ji ka wadatu, ko ba haka ba? Yana yiwa? Bai yiwa. To haka nan mutum ya ce ya wadatu da ya addu'a ya roƙi Allah, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ki roƙi Allah, kuma kina yin sadaka, kina iya yin roƙon Allah da sadakar da kin yi. Komi ƙanƙantar sadaka kakkire na, ki roƙi Allah da ita. An gane wannan ko? Kina biyayya ga mijinki don Allah, wannan biyayya da kika yi gare shi, ki roƙi Allah da wannan biyayyar, sai Allah ya biya miki buƙatarki. An gane wannan ko? A cikin littafin Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa ishafi adda'u wad dawa na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, yana magana akwai ma'auratan da auren su baya halatta su ci gaba da zama. In ma sun ka ci gaba da zama, za su gamu da hushin Ubangiji, ba za su yi nasara a rayuwa ba, addu'a su ma ba za a karɓa ba. Cikin magabata akwai waɗanda in sun ka gamu da matsalolin rayuwa ga iyalinsu, matarsa ko matansa suna musguna masa, su ne masa ba daidai ba, za su koma gehe su yi tunani wani laihi sun kai ma Ubangiji an ka sallaɗo matar tana gasa masa aya a hannu. Kuma su haka suke yi. Mu kuma fa, mu kuma sai dai ba ma ɗaukar reni ko ba ki ɗaukar renin miji, miji bai ɗaukar renin mata. Allah ya sauke. Daga cikin fa'idar da za mu samu akwai jinƙayi da tausayi ga Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda gashi ya roƙi Allah shi amintar da wannan gari na Makka. Daga cikin tausayin Annabi Ibrahim alaihi salam kuma gashi ya roƙi Allah Ubangiji subhanahu wataala ya azurta mutanen Makka da ɗaya itace, kuma wannan a fili shike ba a ɓoye ba. Da za a buga ƙaraurawa ga social media a ce a faɗa mana wani gari ne wanda Allah ya amintar da garin nan ya kuma ba su nau'in iyan itace, kuma gashi su ba su suke nomawa ba, ba Makka ake noma ɗayan itacen ba. Dole a ce garin Makka shi adda wannan aminci, man dakhalahu kana amina, shi adda wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim, warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Daga cikin fa'ida da muka samu, tarbiyya ta Annabi Ibrahim alaihi salam, ta yadda bai yi addu'a ta yi umumi ba, sai yana don tsoron kada shi umumi Allah ya ce a'a to banda kahirai. Don haka tun harko sai ya roki Allah ka azurta man amana minhum billahi wal yawmil akhir, Allah ka azurta duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira cikin su.
Don tsoron kada Allah ya ce mai a banda kahirai, sai tsaya ga mutanen kirki. Amma kuma gashi sai Allah ya ce mai ƙala, ya ce ƙala faman kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Sai Allah ya ce kai har kahirin ma da ya zauna cikin garin Makka, har kahirin ma to za ni bashi ɗan jin daɗi ɗan takaitacce a gidan duniya, sannan ƙarshe in tilasta shigarsa cikin wutar jahannama. Kun ga wannan ba ƙaramin tarbiyya ba ce Annabi Ibrahim ya samu. A dalilin haka za ku ga Annabi Ibrahim ya samar da tarbiyya ta wajen neman arziki ga mutanen Makka. Sai ya ce warzuq ahlahu min ath-thamarati, sai ya ce mi man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani daga cikinsu ga Allah da manzonsa. Sai ya keɓance ahlul iman. Mun sani arziki na Allah a gidan duniya shamilul lil mu'minina wal kuffar, ko kuma mu ce arzikin Allah ya haɗe lil mu'min wal kafir. Arzikin Allah ya haɗe ahlul iman da ahlul kufur. Tabbas, tunda ma wani lokaci za ku ga kahirai ga kallon ido sun yi wasu masu imani jin daɗi gidan duniya, ko ba haka ba? Ga kallon ido, saboda wani kahiri da ya yi gida ne yana da jirgi ne helicopter, ya yi gini bisa gida ne helicopter ɗin ka sauka. In ya sauka sai shi to da cikin jirgi shi gangaro gida ne ya shiga cikin lifta inda iyali kaza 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 kaza. In ya tashi ya taka ya hau jirgi a yi hera da shi kamar tsuntsu a tai da shi wani gari. Sannan komi ya kaso na jin daɗin duniya shi na da. Ga kallon ido za a ga wani kahiri ya yi wani mai imani jin daɗi, duk da mu nassin Qur'ani ya ga mana kahiri kam magana jin daɗi na farin ciki ga zuciya bai da shi. Duk wanda aka kahiri bai samun wannan farin cikin jin daɗi. Shi yasa ko ga talabijin in kina kallo da an hasko kahiri sai ki ta ganin su kamar an aiko uwa ta mutu, cikin bakin ciki suke, ba yadda za su yi. Shi yasa suka zuwa wurin ƙwallo, sai ka ga ɗaya da an ɗan shura ƙwallo ba ko abin dariya ba sai ya yi dariya, wahi ɗaya bai damuwa, kuma damuwa ba ta cirewa. Allah ya sauƙaƙe. To shine Allah yana shaida arzikinsa gaba ɗaya, tunda Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba, dabba ya dubbu, duk wani abu mai rai wanda ka taka ƙasa ko yayi hira, babu wata dabba a duniya illa ala Allah rizquha, face arzikin wannan dabba ga hannun Allah yake. Allah ka bada arziki jama'a. Fabtagu inda Allah rizq, ku nemi arziki a wurin Allah. Allah ka badawa ba wani ba fa. Shi wani wanda ne ya toɓaƙe wani ɗan siyasa zai yi mai arziki shi zan mai kuɗi, kuma a gama wahala a ƙare shi komo yana ɓacin ɗan siyasa ɗin. Allah bai rubuta ya samu arzikin ta wannan ba. Don haka Allah ake roƙo. Allah shi ke da arziki ka ba kowace dabba. Mutum dabba ne, kamar da dabbobin gida suke dabbobi, dabbobin daji suke dabbobi, to duka Allah ke ba da arziki. Wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha, Allah ya san matabbatarta, mustaqarraha wa mustawda'aha, ya san ma'ajiyarta. Malamai sun ka fassara, malaman tafsiri suka ce Allah ya san a tsakanin namiji da mace abinda za a haifa. Wa haka malamai sun ka fassara wurin. Kullum fi kitabin mubin, gaba ɗaya al'amarin da duniya take gudana da shi yana can a littafin Lauhil Mahfuz, Allah Ubangiji ya rubuta shi. Za ka iya ganin wasu ƙwari, kai ɗan adam ke kina iya ganin wasu ƙwari kusa gare ki, Amma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake yassare musu abincinsu. Za ki iya ganin wani ƙwaro kurma ne, makaho ne, In ke mai ihu bai iya zabura, in ke sa hannu ke dage shi bai gani. Amma a haka Allah yake bashi abincinsa. Akwai wani ƙwaro, yadda Allah ya shirya mai abincinsa, nan gidansa zai zauna. In ya zauna gidansa na yana nan gida ne Allah zai kawo mai abinci ne. Ke ko mijinki an ka ce shi hita kasuwa, ya hita gona, ya hita zuwa fatauci, can abinci ne shi ke zo shi kawo muku. Babu inda Musulunci ya ce miji ya zauna da shi da mata ta cikin gida, Allah zai kawo mai abinci da shi da ita su ci. A'a, don kai ba gizo-gizo ba ne. Kai ba gizo-gizo ba ne. Gizo-gizo ne an ka ce ya zauna gida ne, nan Allah zai kawo mai abinci. Sai gizo-gizo ya zauna shi saƙa gida ne, ya saƙa gida ne, ya yi waɗari, ya yi waɗari, ya yi waɗari, ya koma gehe ya zauna ya ce, "To Allah, mu yi tawakkali gare ka." Yawwa, kila har ya fara kwana. Da ya fara kwana, da ya ji wannan waɗarin da ya yi ya jijjiga ya motsa, to ya san abinci ya taho insha Allah. Sai ya sheƙa ya ji inda abin nan ya jijjiga, kila ya iske kuje ne ya faɗo, sai ya maza shi ci gaba da laulaye shi, shi laulaye shi yadda bai iya tashi, duk shi hana mai hira. Sai ya gama ya laulaye sannan ya fara cin abinci. Shi kuna Allah aje abinci ne. Kun gane? Akwai halittun Allah da yawa waɗanda in kun ka ga yadda Allah yake ba su abinci sai kun ji tsoro. Kalli tsuntsu da kahira. Tsuntsu bai da rihewa. Ba ku taɓa ganin gijin tsuntsu an aje abinci ciki ba, ko kun taɓa gani? Shi tsuntsu yau ɗin nan da ya hita ya samu abinci, shi kenan ya waratu. Gobe in Allah ya kai rai, to sai an ta nemo abinci, babu shi aje. Tsuntsu shi bai aje abinci, kullun sai ya hita ya samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za mu yi tawakkali ga Allah haƙiƙanin tawakkali, da ya ciyar da mu yadda yake ciyar da tsuntsaye. Saboda haka fa'idodin da za mu a wannan aya, wajibi ne gare mu wato mu riƙi wannan lokaci cewa lokaci ne ɗan kaɗan. Rayuwa ta gidan duniya wajibi ne ki ɗauke ta ‘yar takaitatta ce, za ta ƙare. Ke shirya ko baki shirya ba, za ki koma ga Allah. Kada ki miƙe ƙafa gidan duniya. Yanzu gashi Allah ya albarkaci rayuwarki, ke zo cikin wata mai falala, mai ɗimbin alkhairai. Aikin ibada da za ki yi a watan da ba na Ramadana ba, a lunka miki so 10 ko so 700 ko fiye da 700 ga abin da Allah ya so. Amma a cikin Ramadana linkin ba linkin ne za a yi. An kai kakar samun falala ta lada. Ke zara damtse kina yawaita karatun Qur'ani, ke yi tsayin gwamin jaki duk sahiya sai ke azkar ɗin sahi, duk maraice sai ke azkar ɗin maraice. Ke kasa ke tsare kina zikiri a lokacin da kike aikace aikacen gidanki. Ke yi ƙoƙari kina taimakon marayu da gwargwaron abin da Allah ya baki, da ke da mai gidanki da maƙota talakawa mabukata. Akwai talakawan da za a waye gari ana azumin nan, amma kunun da za a sha gidan nan babu shi. Jama'a, ko ba haka ba ne? To me kike yi don taimaka ma irin waɗannan? Lokacin samun falalar lada ne ya zo, sai ki zara damƙe ki irin wannan. Hanyoyi ne ga sunan Allah ya kawo na alkhairi. Ki ɗauki rayuwar duniya taƙaitatta ce, kuma jin daɗin duniya mata'un ƙalilun ne. Ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan. Wata rana wani mutum muna magana shi ya ce, wane? Ya ce eh. Na ce eh. Ya ce wallahi mutane ganewa ɗina abba su da. Ya ce wata rana kwaɗai ya kai kwaɗai, sai ni ce to bari in ta yi in sau kaza. Da ya ce ma mata ta zai sai ta ce ita wallahi guda za a so mata ita kaɗai su kutum. Ya ce to ba matsala. Sai ta so kaza ta ta daban, tashi daban, yara tasu daban, kaza uku. Ya zo kowa aka hwacce aka buɗe mai nashi, yara sun kai ta wada suka yi, shi ma ya ci nashi, ko rabi bai ci bai ji ya gundura. Ita ma bata wuce rabi ba ta ji abin ya ishe ta. Sai an ka ce to a miƙa ma maƙota. An ka miƙa ma maƙota, sai ya ce wance ce? Ya ce wai duniya hake nawa yanzu duk ina daɗin shi ke. Mun ji kwaɗai, mun ji kwaɗai, an tai an sau an fara ci kuma abin haya gundure mu. Saboda ka duniya ba komai ba ce. Kwamma mutum ya ɗora yin aikin da zai tura lahira don ya samu falala mai girma. Allah ka ƙarfafe mu akan irin wannan.
Daga cikin fa'ida da muka samu a wannan aya, Allah yana magana jama'a. Allah yana magana. Akwai wasu maɓannata da suke cewa Allah bai magana. To gashi nan Allah ya yi magana da Ibrahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Magana Ibrahim ta kare, sai Allah ya ce qala wa man kasa ko fa man kafara. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma attaruhu ila azabin nar wa bi'sal masir. Sannan a ce Allah bai magana? Wallahi yana magana. Gashi Allah ya ce wa man kafara, har wanda ya kahirta, umatti'uhu qalilan, zan je da shi jin daɗi dan kaɗan gidan duniya. Har wanda ya kahirta Allah ya ce zai je da shi daɗi gidan duniya. Kai, Allah da hankuri shi. Kun gane? To don haka Allah yana magana. Kuma tunda Allah ya ce wa man kafara, yana yi wa Allah ya ce wa man kafara kuma bai yi magana ba, kuma ya hikaito wannan a Alƙur'ani? A Allah yana magana, kuma magana bi saut, da sauti, don Ibrahimu ya ji maganar. Muhawarar da Ibrahimu ya yi da Allah, inda bai jin maganar Allah, yana yawa ya yi magana da Allah? Kaga ba zai yiwu ba. Daga cikin fa'idar da muka samu, mun fahimci wato Allah yana ji. Bayan yana ji, Annabi Ibrahim ya ji maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma aya ta tabbatar mana lahira gaskiya ce, tunda Ibrahim ya ce man amana minhum billahi, ya ce mi wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe. Ashe lahira gaskiya ce, tana nan tahe. Wata faganniya da mutane suke yi, ba su yi imani da lahira gaskiya ta ba. Ka ce haram ita ce a gabanka, ƙarya da zalunci shine a gabanka, keta alhormar addini shine ka dasa a gaba, cikin ka sa a gaba. Wallahi da yawa matan da su suke kaɗa mazajensu cikin halaka. Da waya da wuya ka samu macen da take ce ma mijinta, wane, ka je in Allah ya baka halatta ka kawo mana mu ci. Muna iya hankuri da yunwa, amma ba ma iya hankuri da azabar Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya ishe shi. Yau an kwana da yunwa, za a ga gobe an samu abin da an ka ci. Balma a haka ɗin akwai falala da za a iya samu. Akwai wani bawan Allah da ya gaya mini, ya ce ya waye gari da shi da iyali babu abin da za a ci. Dare ya yi babu abin da za a ci, da shi da matarsa babu abin da za a ci. Ya ce muka kwanta a haka, can cikin dare yunwa ta kwalkwale ni, ta kwalkwale shi, ta kwalkwale shi, shi ta kwalkwala, astaghfirullah, ta kwalkwale shi. Ya ce sai tashi ya je ɗebi kofi guda na ruwa, ya zo ya ce bismillahi. Kafin ya sha ruwan ya yi addu'a, ya ce ya Allah, ka yi min sauƙin yunwa ga da nika ji. Ya ce bismillahi, ya ɗauki kohin nan na ruwa ya sha, ya shanye, ya koma ɗobowa, ya koma cewa bismillahi, ya shanye. Ya ce da ya sha kohi biyu na ruwa, ya ce sai ya je kwanta. Ya ce bai san sadda kwana ɗauke shi ba, sai ya waye gari kamar ma a ce daren nan ya ci abinci. Allahu akbar. Wannan taimako ne na Ubangiji, taimako ne na Ubangiji. Saboda haka a wadatu da halat sai Allah ya ishi mutum. Allah ka ishe mu. Haka nan Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Kamar yadda kun ka sani, karatun jiya mun yi magana, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya wannan ɗaki na Ka'aba musabatan linnas, wurin tattaro mutane aje a dawo, aje a dawo. Duk wadda ta je Makka za ta yi gurin ta sake komawa, ko da ta wahala, ko da tsohuwa ta, amma banda irin tsohuwa nan da ɗanta kai ta Makka ta ce ka kawo ni don a kashe ni, ta yi ta ɓaci ne ana haba tsohuwa tana ta to in ba no an ya kawo ni nan ina ta baka wahala da ba ta san kai ba. Amma duk wadda ta san kai in ta zo za ta yi gurin a koma komawa kuma.
To Allah ya sanya ɗakin Ka'aba wurin matattaran mutane su je su dawo. To sai Allah kuma ya komo yanzu yana muna bayanin wanda an kai gina ɗakin. Jiya an yi muna bayanin duk wanda ya je Makka yana gure ya koma komawa, ko umra ko aikin hajji. Yau kuma Allah sai yana muna bayanin wanda an kai gina ɗakin ma. Sai Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt. Ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake ɗaka harsashen ginin ɗakin Ka'aba. Ƙawa'id, ginshiƙan ɗakin Ka'aba, harsashen gini na ɗakin Allah. Wa Isma'il, da kuma ɗane Isma'ila, su biyu sun kai aikin. Ka tuna lokacin da Ibrahim da Isma'il suke ɗaga harsashen ginin ɗakin Ka'aba, suna aikin gini. Allah ya ce su gina ɗakin nan na Ka'aba da shi da ɗane Isma'il. Annabi Ibrahim shine magini, Sama'ila shine alaihi salam shine lebara da yake kwabawa, yake ɗauko bulo, yake ɗauko ƙasa, ana gina ɗakin Allah. Suna aikin kuma suna rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Ubangiji Allah, ka karɓa muna wanga aiki da muke yi, lalle kai mai ji ne kuma mai gani. Allah ka karɓa muna. In kina sallah kina roƙon Allah ya karɓa miki sallan nan. Kina karatun Qur'ani kina roƙon Allah ya karɓa miki karatun Qur'anin nan. Kina zuwa makaranta kina roƙon Allah ya karɓa miki zuwa makaranta. Kina zuwa wurin tafsiri kina roƙon Allah ya karɓa miki zuwan ki wurin tafsiri. Don ba dole ba ne ya karɓa fa. Ko ke to da niyyar ƙwarai, babu wanda ka tilasta shi, shi Allah in ya ga dama zai karɓa miki. To kina roƙo ne ya karɓa miki? In ba ki yi, in kina yi ki riƙe. Babu wani aiki na alheri da ɗan adam yake yi face ana buƙatar ya roƙi Allah ya karɓa masa. Gashi Allah ya sa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila su gina ɗakin Ka'aba, amma kuma gashi suna roƙon Allah rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya ubangijinmu, ka karɓa muna wannan aiki, lalle kai mai ji ne kuma al'alim kuma sani. Idan muka diba, wato za mu ga wannan lafazi na innaka anta samiul alim, wato Annabi Ibrahim da Ismaila suna roƙon Allah ne ya karɓa musu, tunda shi Allah yana ji kuma Allah yana gani. Allah yana jin maganganun da suke faɗa kuma Allah ya san halin da suke ciki, don haka suke roƙonsa dacewa da ya karɓa musu aikin nan da ya ɗora musu. Daga cikin fa'idar da za mu samu a cikin wannan aya, ashe mun fahimci raya ɗakin Allah yana da falala, raya ɗakin Ka'aba yana da falala, tunda Allah Ubangiji ya ba mu hikaya wa yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'il. Ka ambata ko ka tuna lokacin da Ibrahim da Isma'ila suke ɗaga harsashen ginin ɗakin Ka'aba. Ashe ko shakka babu raya ɗakin Ka'aba yana da falala. Allah ka saka ma gwamnatin Saudiya da alkhairi yadda take kula da wannan masallaci da wannan ɗaki na Allah, ba ƙaramar falala ba ce. Haka na a wannan aya mun fahimci Annabi Ibrahim da Isma'ila suna da falala. Saboda mi? Saboda su ne Allah ya zaɓe sun ka tsayu ga gina ɗakin Ka'aba. Shine mala ya ce wato ƙama bi raf'i hadhihi alqawa'id. Ibrahim alayhi salam da Isma'ila sun yi tsayin daka ga ɗaga harsashen ginin ɗakin Ka'aba. Don haka ashe wannan ya gwada mana cewa wato suna da falala. Daga cikin fa'idar da za mu samu, yana daga cikin kyautata gini, yana daga cikin kyautata gini a asasa harsashensa, a inganta harsashen gininsa. Duk wanda zai gina gida ya yi bene sai ya inganta harsashen gini, a yi gina mai zurhi, a sa rodu, a yi basket da rodu, a yi kankare, a zuba kankare, a zuba kankare har a hito waje, a aza harsashe da fila-filoli ga sunan ginshiƙai don za a yi gidan sama. Ashe wannan ya gwada mana cewa yana daga cikin inganta gini a yi mai tushe na ƙwarai. To in ya zama gini da za a yi gida a shiga, a yi mai tushe na ƙwarai, an kyautata shi, to ina ta ga addininki na musulunci?
Ina ta ga addinin ki na musulunci, ke yi mai harsashi ƙasa, ke iya basin min ara alillallan haƙuri, ke iya alifin ba'un ta'un, ke iya abajada hawaza kala mana, ke iya don ki yi ma addinin ki harsashe, ki iya rera Alƙur'ani wanda Annabi ya ce a rera shi, warattilil Qur'ana tartila, a karanta Qur'ani daki daki, ke iya? In baki iya ba, ki tashi ki koma makaranta da wannan. In dai gini za a inganta shi da harsashe na ƙwarai, to min babi aula addinin Allah a gina shi da harsashe na sanin baƙi, na iya karantawa da rubutawa. Kuna gane wannan ko? Haka nan daga cikin fa'idar da za mu samu a wannan hadisi, a wannan aya, za mu ga cewa ya halatta ashe mutum ya nemi taimako. Kina da ɗiyakki, aikin abinci ya zo, gashi ana azumi, kuma ƙarhinta ya kawo, sai ta kama miki kuma ki koya mata yadda ake harkar girki. Wannan ya dace. Ga Annabi Ibrahim, Allah ya sa shi ginin ɗakin Ka'aba, ya ce Sama'ila taso kama min, miƙo min ƙasa, miƙo min bulo. Ashe ya halatta ka nemi taimako, ɗiyarki ta kama miki, ɗanki ya kama miki, abokiyar zamanki ta kama miki, wance to kama min mu hocce gadon ga ɗaki na in kakkaɓe ƙura, kama min duk mu share ko ina. Me laihi don ta kama miki? Ita ma in ta buƙaci haka, ke ma ki je ki kama mata ɗakin ta. Me laihi to? A wai tambaye ku nake, to me laihi don abokiyar zamanki ta taimaka miki? Me laihi? A ni ta ga sirri na kaza kaza. Akwai ga ɗaki ga ɗaki, amma ba ɗayan su wadda ta san asirin ɗakin. Wai ita ka ga asirinta. Ƙazama duk wadda ba su a ga ɗakin ta ƙazama ce. Kun gane? Allah ya sauƙaƙe. Ya halatta a nemi taimako. Haka nan daga cikin fa'idar da muka samu a wannan aya, wato muhimmancin a karɓan ma mutum abin da ya yi na alheri. Wallahi bayan aikin alheri ba Allah shi karɓa, shi ya yi muhimmanci. Don gashi suna cewa rabbana taqabbal minna, tunda shi Allah bai da dole, ya Allah ka karɓan muna, Allah karɓan muna. Ga ki kina azumi, kina roƙon Allah ya karɓan miki, kina sallah Allah ya karɓan miki, kina sadaka Allah ya karɓan miki. Ha? Don haka muhimmancin a karɓan ma mutum aiki ya yi aikin. Yanzu mutum ya ta yi aiki mai yawa na alheri, sai ba a karɓa ba, me amfanin aikin? Ina tambaye ku, me amfanin aikin? Yana da amfani? Bai da. Mutum ya ta yi aiki ɗan kaɗan kuma Allah ya karɓa, wanne ya yi? Aiki ɗan kaɗan wanda Allah ya karɓe shi. Saboda haka kada ki damu da yawan aiki, ki damu da kyakkyawan niyya, ki damu da addu'a Allah shi karɓan miki. Kuna ganewa? Akwai wata alheri za ta yi ta ce kai abin ga ya ɗan kaɗan dai kawai, miya amfani in ba da shi, ya yi ɗan kaɗan. A kakkire na la ta haƙiran na bil ma'arufi shay'a, haka Annabi ya faɗi, kakkire na alheri ko mi kankanta ta ki yi, Allah ka biyan ki. Haka nan mun samu fa'ida a cikin wannan aya, ashe akwai sunan Allah as-sami'u, akwai sunan Allah al-alimu. Ko ba haka ba? Tunda ya ce innahu huwa sami'ul alim. A innaka anta sami'ul alim, lalle kai ne mai ji kuma al-alim mai gani. Waɗannan sunayen Allah ne. Allah ka yassare muna sharhin da muke ƙoƙarin fitarwa game da sunayen Allah, kuma ka karɓan muna, ka sa ya zama amfani gare ku. Daga cikin fa'idar da za mu iya samu, lafazin as-sami'u yana gwada siffar Allah ta ji, kuma yana gwada cewa lallai Allah yasma'u kullu saut, Allah yana jin kowane irin sauti yuhdith wanda an ka kirkire shi. Babu wani sauti wanda Allah bai ji, babu. An gane? Daga cikin fa'idar da muka samu a wannan aya, lallai Allah yana ji. Shi kuma ji ya kasu kashi biyu: akwai sima'ul aswat, akwai kuma asima, ko kuma akwai kuma yasma'u wanda ake ce mai bi ma'anar ijabatu, al-ijabatu. Akwai sima'u saut, jin sauti. Yanzu duk wanda ba bayar ba nan, in an kai gwalanci, an kai yarbanci, ba ta gane abin da ka huɗu. Wadda ba zabarma ba, an kai zabarmanci, ba ta ganewa. Balle ma a ce mata kakata, sai da ce mi ta ce ba kakata ba, tunda ba ta iya zabarmanci ba, ko ba haka ba? Wai wani yaro ne je yana bara gidan Hausa, gidan zabarmawa, yana ya Allahu ya Rabbana irkwar beri Sai an ka ce garibo kakata, sai ce ba kakata ba. An ka ce kai almajiri taho an shi ya kaka ne da ya aza sunan wata mace ta aka ce ma kaka, ya ce ba. To akwai sima na sauti, ana jin magana ko da ba a fahimtar ta, ko ba haka ba? Sannan shi a wurin Allah Ubangiji subhanahu wataala babu abin da bai ji. Sannan hannu na biyu akwai sima wanda ake kira ne al'ijaba, karbawa. Allah ya ji ya karɓa. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Kai mai karbawa ne, mai ji shi karɓa ne. Allahu akbar. Allah kai mai ji ne ka karɓa. Akwai wannan. Ta ya gwada lokaci kuma lallai wani bayani sai mu hankura da shi sai cikin asma'ullahi husna insha Allah. Ina ganin a nan za mu takaita. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, kuskure Allah shi yafe mana. Sai dai in mun dawo gobe mu ga akwai buƙata a sake dan dawowa baya da bayani sai mu dawo, in kuma ci gaba za mu yi sai mu ci gaba. Wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.